Kawo na wannan matsala, matatun man fetur duk sun ɓaci. Wanda ake ginawa na Dangote ba a san wani rana ne za a iya kammala ba ya fara aiki. Shi su ƙasashen da ake faɗa ba sa samun matsalar nan, ba sa bari a je a tace man fetur ɗinsu a wani ƙasa a yi dako a kawo musu. To inda muka daga kenan. Su kuma gwamnati ya kamata ta riƙa dubawa manyan kamfanoni yadda ke ɓoye kayayyaki don kaya ya yi tsada, da 'yan kasuwa wanda suke taro su sa kaya ya yi tsada. Gwamnati ya kamata ta sa ido, ba wai kawai ta bar su suna abin da suka gada ko da an bar kasuwa ya halinta. A yadda gwamnati na jiha da gwamnatin tarayya za su iya sakawa, akwai abin da ake kira Consumer Protection Council. Wanda ke kasa ai da kuɗi kaɗan aka saye shi, da naira da an saye shi ₦100 da wani abu ne, amma a take zama 500. Domin ne wani ba su ji komai ba, ta bar su suna yi. Eh to, wato kaman abu ne wanda duka su biyu, wato zaɓi ne mai wahala, ko gwamnati ta ci gaba da biyan tallafi na zunzurutun kuɗi, mai kuma yana da arha, ana samu da sauƙi, kuma gwamnati ya kasance ba ta da kuɗi, ko gwamnati ta cire tallafi ta samu kuɗi don yin wasu ayyuka. To zaɓi ne, kamar da na gaya maka, zaɓi ne mai tsarkakiya. To amma a tsakanin cirewa da kuma ci gaba da wannan tallafi, akwai kuma wasu matakai da gwamnati za ta yi ta ɗauka. To gwamnati ta wannan sabuwar gwamnati ta ɗauki shawaran cire tallafin gaba ɗaya, kowa ya huta. To amma yanzu ka ga yadda rayuwar jama'a ya koma, ana kowa kusan yana kuka, ana cikin damuwa na rashin kuɗi da rashin abin da tsadar rayuwa. To don haka ne ya sa mutane da yawa ke cewa ya kamata a sake duba wannan shawaran. Duk da yake a yawancin Najeriya sun fahimci cewa lallai wannan tallafi din kamar ana amfani da shi ta yadda bai kamata ba, sannan kuma akwai wanda suke amfana da shi fiye da ma 'yan ƙasa.
Wato akwai korafe-korafen da al'umman ƙasa suke yi, musamman na ganin cewa akasari in gwamnati ta yi ire-iren waɗannan shirin tallafi ɗin, ba lallai ba ne ya isa kai tsaye zuwa ga talakan da aka yi domin sa. Wannan ya sa wasu daga ciki ma suna ganin su ma sun gwammaci a mai da tallafin domacin sauƙin rayuwa da sauransu. Kamar a wannan gaba kuma, ya kake ganin wannan ra'ayi da cin karo da abin da gwamnatin kuma take da ƙudiri aniyan ta yi?
Eh, ka san kowa zai duba yanayin rayuwarsa ne. Duk wani kuduri da aka kawo, ko yaya kyan kudirin, idan zai takura wa rayuwarsa zai ce a baya so. Kaga dole za ka duba rayuwanka. Idan ka ga gashi nan dai kudiri ne mai kyau, amma rayuwanka ya takura, baka ci baka sha, to kaga dole ne za ka ce ai gara jiya. To shine muke fara. To mutane yanzu za su ce gara lokacin da tallafin yake nan, ko da duk abubuwan da yake faruwa yana faruwa bai don lokacin da akalla akwai walwala, mutane suka yi sana'o'insu, kan yi zirga-zirga da dai sauransu cikin sauƙi.
To mu kwatanta wannan matsalar cire tallafin man fetur da sauran ƙasashen duniya, yaya tsare-tsaren waɗancan gwamnatocin suke bi domin ganin cewa talakansu sun samu sa'ida, da kuma wannan cire tallafi da gwamnatin Najeriya ta yi, yaya za a kwatanta waɗannan abubuwa ɗin?
Wato cire tallafi kashi-kashi ne. Za ka iya ka sa ko saka tallafi kashi-kashi ne. Za ka sa tallafi a wajen masu kirkiro kayayyaki. Za ka iya kuma ka sa tallafi a biya wa wani don ya samu wani abu. Misali yanzu kamar a ce a baka kuɗi, ko a ɗauki taki a mika maka, ko a bawa kamfanin yin taki don ta yi mai arha. To shi ƙasashe yawanci da suka ci gaba ba sa ba da tallafi kai tsaye ga mutane wai a sayi abun a baka a farashi mai sauƙi. A'a, kamfani da ke yin abun shi za a je a bashi tallafi don ya fitar da kayansa cikin sauƙi. To idan kana fitar da abu kamar ton 100,000, za a ce to in kowane ton 5,000 ne, gwamnati za ta baka 2,000 don ka sai da shi 3,000. To amma na Najeriya ba haka din ba ne. To sannan kuma an samu matsaloli. Ƙasashe da ke ba da tallafi kuma za ka tawar matatan man fetur ɗinsu suna aiki. Abin da ya kawo na wannan matsala, matatun man fetur duk sun ɓaci. Wanda ake ginawa na Dangote ba a san wani rana ne za a iya kammala ba ya fara aiki. Shi ne ka kawo wannan matsala. Duk wani surutu da kake ji na wani a rage raɗaɗi, idan ba a gyara wannan ba, Har yanzu za mu shekara ko nawa ne muna cikin wannan matsala. Matatu, a gyara matatun man fetur. Man fetur nan ɗanyensa akwai shi a Najeriya wanda za a iya kawo a tace shi a sayarwa mutane, a samo ma abubuwa da yawa a ciki wanda ma man fetur, gas, diesel, kalanzir da dai sauransu. To ka gani ba a gyara su ba, dole ne a je a saye su a ƙasashen waje inda su suka sarrafa su, a yi dako, a zo a ɗauko su a kawo, da kuma matsalolin da ke bin bayan irin wannan. To su ƙasashen da ake faɗa ba sa samun matsalar nan, ba sa bari a je a tace man fetur ɗinsu a wani ƙasa, a yi dako a kawo musu. To inda muka gaza kenan.
To mu dubi wannan batu na maganan kasuwa ta yi halinta, a musamman a yanayi da ake ciki. Yawancin ababe ɗaya ɗin gwamnati ta bari kasuwa ne ta yi halinta, kamar cire tallafin da kuma matsalar nan da tsadar canjin kuɗi wadda ta bari kasuwa ta yi halinta. Wasu na ganin cewa gwamnati ba ta da tsarin nan na wato dubiya akan yanayin cinikayya. Wannan abun da ake cewa kasuwa ta yi halinta, a ɓangaren ku na masana, yaya kuke ganin wannan tsari da gwamnati ta fito a wannan tsarin din, yayi daidai ne ko kuma akasin haka ne ku a naku ganin?
A'a, wato shi kowane ƙasa suna da nasu tsarin yadda suke da ya fi ya abin nan. Akwai abubuwan da ake kira price control. Idan ana da shi a ƙasa, za a tabbatar baka sai da kaya ya fi wani abun nan ba. To amma gwamnatin Najeriya ta zaɓi kasuwa ya halitta ɗin domin a bawa ɗan kasuwa walwala, a bawa kowa kuma a izinin ya shiga kasuwa ya sayo kuma ya sayar ya ci riba. To wannan din ba wai laifi bane idan dai kasuwan din ba wai wani ne yake babakere da kasuwan ba, kamar wani ɗan kasuwa guda ɗaya ya yi babakere akan wani kaya sai yadda yake so. Muddin dai babu haka, to ba matsala bane shi ɗin. Matsalan da muke samu a Najeriya shine ko menene da muke kawowa, yawanci kayayyaki daga ƙasashen waje ne. Kuma kowa sai ya nemi dala. Ba a yin komai, ko ƙananan abubuwa ne da ake amfani da su, sai an nemi dala, an je an siyo su, an biya kuɗin dako, an kawo su Najeriya. To inda ake samun matsala kenan yanzu, kowa yanzu ya dangana da samun dala. To shi ne matsalar ɗin, ba wai don kasuwan da a ce ba komai ne muke dangana da ƙasashen da kasan waje ba, da abubuwan za su yi sauƙi, ko mu ce wani abun ba za mu sayi na kasan waje ba sai dai na gida. To za a kafa kamfanoni wanda za su riƙa yin wannan abun. In su kamfanonin da suke yin abun su ne za su nemi dala, ba wai kowa wanda yake importer, wanda yake ɗan kasuwa kawai ya abun nan ba. Sannan na biyu kuma, gwamnati ya kamata ta riƙa dubawa manyan-manyan kamfanoni yadda ke ɓoye kayayyaki don kaya ya yi tsada, da 'yan kasuwa wanda suke taro su sa kaya ya yi tsada. Gwamnati ya kamata ta sa ido, ba wai kawai ta bar su suna abin da suka dama. Ko da an bar kasuwa ya halinta, a yadda gwamnati na jiha da gwamnatin tarayya za su iya sakawa. Akwai abin da ake kira Consumer Protection Council na gwamnatin tarayya, sannan wasu jihohi suna da masana'antu wanda ke lura da kasuwa. Yanzu misali, za ka ga da aka ƙara kuɗin mai nan, shugaban ƙasa yana jawabi lokacin rantsar da shi aka ƙara. Man da ke kasa ai da kuɗi kaɗan aka saye shi, da naira da an saye shi naira 100 da wani abu ne, amma a take zama 500. Domin ne wani ba su ji komai ba, ta bar su suna yi. Ai old cheap ne, wato kaya ne wanda an saye shi da rangwame, sai a bari sai lokacin da aka fara sayan mai tsada sai a samu farashi. Amma Najeriya babu haka. Da aka ƙara zuwa 600, kawai kwatsam muka waye gari, kawai washe gari an sayi kaya 500 da wani abu, aka zo kawai ana sayar mana da shi 600. To gwamnati, ko da kasuwa ita ce da yarinta, gwamnati dole ne ta riƙa sa baki. Akwai hukumomi daban-daban wanda za su iya sa baki, amma yanzu sai muka ji mamaki ba sa yin haka. Gaskiya akwai matsala.
To kamar a ɓangaren ku, menene kawo wannan gazawa, musamman na barin abin ya zama kara zube haka?
To kasawa ne na gwamnati da masu mulki. Kamar da na gaya maka, matsalar nan ya kawo tushe ne, ya samu tushe ne don rashin gyara ko gina matatun mai. Daga shekarar 1999 da demokradiyya ta dawo zuwa yanzu, an kashe kuɗaɗe masu yawa akan wasu abubuwa. A'a, an yi satellite a China, a'a, an yi Commonwealth Games, a'a, majalisa an ba su naira biliyoyi kaza, a'a, an yi zaɓe, zaɓuɓɓuka wanda aka kashe biliyoyi. Wallahi wannan kuɗi da kaɗan an ka ɗauka aka gina matatun man fetur biyu, uku, da yanzu sai dai mu ce uku suna aiki, uku ana musu gyara. To sannan kuma wa'yanda ke kasa, tun daga gwamnatin demokradiyya ta dawo an kasa gyara su har ila yau, guda huɗu. Sannan ba a gina wasu ba. Ya kamata abin da ake kira modular refinery, wannan matatun mai ƙanana ƙanana, kowace jiha da ke da man fetur tana da shi. Za Iya da haɗin ta ba sai ta jira an ɗauko mata da komai daga Lagos ko daga wani wuri a kawo. To duka wannan mun gagara a matsayin mu na ƙasa. Shugabanninmu sun gagara yi, sai dai kawai ana ta ɗiban kuɗi a wasu muradu wanda ba su da amfani, ana ta wasu aiki. Yanzu ko railway nan da aka yi, da matatun man aka gina, ai da ya fi mana kan wannan railway. Da za mu yi manage da mota kafin nan daga bayan su a gina railway. Kuma yanzu railway ɗin kansa ba zai samu sarari ba domin mai ya yi tsada, sun ƙara kuɗi su ma. To kaga kuma biliyoyi suka riƙe wannan za su iya gina wannan matatu.
Da ƙarshe, menene saƙon ko kuma kiranka ga gwamnati da kuma sauran 'yan ƙasa, musamman waɗanda ma suna ganin cewa wannan matsalar ta tsadar rayuwa, da gwamnatin ta ɗauki matakin buɗe kan iyakoki a shigo da abinci? Menene saƙonka kuma kiranka akan waɗannan ababe ɗaiɗin?
Ko gwamnati ta buɗe mata iyakoki, ko gwamnati ta sayi motocin safa-safa ta raba, ko gwamnati ta ƙirga kuɗi tana bawa wasu wanda suke cikin zafi, duka wannan ba zai kawo sauƙi ba idan ba an gina matatun man fetur, an bunƙasa ƙasar nan da man fetur ya dawo kowane ƙauye gidan man tana da man fetur ba. Duk wannan shirme ne ake yi. Idan dai ba a gina matatu kuma aka gyara matatun da suka ɓaci ba, dala zai ƙara tashi kullum. Yanzu haka yana kusan 1,000, zai iya cimma 1,000. Man nan da muke biya 600 zai zama 700 ko 800 in ba a sa wannan ba. So kasafin kuɗi da za a yi na faɗi, mu gani ta yaya za a gyara matatun nan da suka ɓaci. Sa'annan kuma ita kamfanin Dangote wanda aka bata lasisi, yaushe ne bisa haƙƙi da gaskiya za ta samu ta ida? Ina gwamnati za ta taimaka mata ta ida don ta fara tace wannan man fetur na Najeriya? Duk inda a yi wannan ba, za mu yi ta yawo ne akan magana ko ba boda ba ko sama ne kuka buɗe. Duk ƙasashen da kaga ba sa wahalar man fetur ɗin suna da matatun su, wasu kasan ma ba su da man, amma za su je su siyo ɗanyen man su zo su tace domin samun alfanun da ke cikin abubuwan da don ba man fetur kaɗai yake samu a ɗanyen mai ba. To shi ne kira da zan yi. Idan ba a yi ba, to haka za mu yi ta zagaya, mu yi ta shan wahala.